To kun san ana lissafin ni'imomin aljanna dama sama sama ake. Ƙasa ana tashi daga na ƙasa ƙasa sai a tafi na sama. To bayan duk wannan jin daɗin, bayan wannan morewar, kun ga da me aka fara? An yi batun irin karagar da suke ala sururin mutakabilin, suna kishingide akan wasu irin gadaje wanda babu su a nan gidan duniya. Duk mulkinka, duk kuɗinka, baka isa ka sami irinsu ba. Gadaje ne masu aiki da kumfe kunu. Aka sifanta wannan ni'ima. Sannan kuma ga hidima da ake musu, yutafu alayhim bika'sin min ma'in. Amma suwa suke wannan hidimar? Sai Allah ya gaya mana a cikin Suratul Waqi'a: wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in. Suna kewaya su da waɗansu irin akwab, kofuna, wa abarik, da wasu irin butoci, jam'u ibrik, wa ka'sin min ma'in, da kuma wasu irin kofuna da suke cike da giya. Wa'annan yaran su wildan ne mukhalladun, yara ne wanda aka dawwamar da su a bisa sifar su mai banƙaye. Su ba sa canjawa yaran. Shekaru miliyoyi a aljanna haka za su samu su suna nan yadda suke, suna cikin walƙiyarsu da yarintarsu da ƙyalƙyalinsu, haka aka halicce su. Su ne suke zagaya su. Kun ga wannan ma wani nau'i ne na ni'ima da kuma wani yanayi ne mai banƙaye da nishaɗi. Ana wannan kishingida akan wannan karagar, ana wannan hidimar, gagiya, ana cikin nishaɗi da walwala. Sai kuma bayan haka da abin da kuma yafi wannan, wa inda hum kasiratu tarf, ga kuma wasu irin zuƙa zuƙa mata, kasiratu tarfi, wa'anda suke da takaitaccen gani, inji Allah. Ba ruwanta da kowa sai mijinta. Shine ma'ana kasiratu tarf. Allah a Suratul Rahman yace: fihinna kasiratu tarf lam yadmishunna insun qablahum wala jan. Sannan cikar morewar da ni'ima, wa'annan matan babu wani da ya riga ka, ba wanda ya riga ka. Yanzu kaga a nan duniya mata da yawa da yake ba su da gaskiya, aka ce an zo aure, to aiki fa ya samu. Haka za a yi ta bincike, wani likita ne gwanin ɗinki, a je wajensa. Wallahi malam, akwai yanzu magunguna da ake kawo su daga Chadi da ƙasar Borno waɗanda ake amfani da su, a ce wannan in kika samu wata kina tsuguno da shi, to za ki dawo yarinya ɗanya shakaf, kamar yarinya 'yar shekara 13 haka za ki dawo. Wallahi tallahi. Shi kuma abin nan naka, goganka, aka zai je isa ɗaka da je yana ka ai alhamdulillah an dace. Bai san ɗinkin likita ita farkawa ba. Ce ai yarinyar nan mun kai kwana 3 muna abu ɗaya, wallahi alhamdulillah yarinyar ta gari ce. Tana kallonsa tana mai dariya. Yanzu abinda suke kenan wannan ɗinke-ɗinken. Akwai magunguna wanda ake kawo su, yanda ka san ƙaro haka suke liƙe mace, haka suke haɗe ta. Yadda mutum zai zo ya ga su jini su meye yana jin daɗi ya ce ai yarinyar alhamdulillah. To na aljanna ba haka ba. Wannan zamba cikin amincin ya yawaita a duniya, musamman kuma wannan ya samo asali daga wasu ƙasashe na Larabawa, wanda ka san Balarabe ya fi kowa tsaurin ra'ayi akan wannan. Da ya ji ba budurwa bace, to fa ba maganar aure. Shi yasa suka samu hanyoyin dabaru kala-kala wanda yanzu wai in dai ta fuskar kwanciya ne baka isa ka gane ba, baka isa ka gane ba. Yanzu sun koma yanzu sai dai wai mutum zai auren ya je a kai ta wajen likita, likita ya gwada ta a tabbatar ba namijin da ya taba saninta. To kaga ai duk wannan ma ba zai fidda mutum ba, tunda ana iya zuwa a hada baki. Ba haka bane? Ana iya zuwa a hada baki. Saboda haka matan aljanna Allah ya ce lam yadmisunna insun qablahum wala jan. Sannan kuma cikar tasu fihinna qasiratu tarf, wa indahum qasiratu tarf, suna da mata masu takaitaccen gani. Ita matar aljanna ba ruwanta da kowa sai mijinta, ba wanda yake burge ta sai mijinta.
Babu wani mai ɗaukar hankalinta sai mijinta. Saboda haka ganinta akan mijinta kawai ya taƙaita. Sannan kuma in su matan aljanna. In jam'u aina. Aina ita ce matar da take idanta ɗin nan ba 'yan mici-mici ba ne. Idanuwanta waral suke, farin fari ne fat, baƙin kuma baƙi ne wulik. Haka suke, shine in. Mata ne waɗanda wato wanda wannan yana daga cikin mai sifofi na kyau. Yana cikin sifofi da yake nuna kyan mace. Idan ana so a gane wannan kyakkyawa ce, akwai abin da ake ce musu ma'ayirul jamal. Ma'ayirul jamal, ma'aunai da suke nuna kyau. Idan mace ta zo da wa'annan sifofin, to ita ce kyakkyawa, sai a kira ta wannan kyakkyawa ce. Gwargwadon rabanta a cikin wa'annan sifofin, to gwargwadon yadda za a misalta kyanta. Gwargwadon gazawarta a cikin wa'annan sifofin, gwargwadon yadda za a wato jingina ta zuwa ga muni. To su matan aljanna dukkan wata sifa ta kyau Allah ya sifanta su da ita. Saboda haka wato ido yana daga kaso mai yawa wato a fagen abin da yake nuna kyau. Saboda haka Allah ya sifanta matan aljanna ɗin nan cewa suna da manyan idanu, amma ba wai manyan idanu na muni ba. Akwai girman ido wanda yake mai bayuwa zuwa ga muni, to ba wannan ba. Sannan kuma farin ido ɗin nan yana cikin sifa ta kyau. Dangane da 'ya mace, ana sifanta farin ido daga cikin sifofin kyan mace. Shi yasa da an ga mace da jan ido, to a kama nema mata magani. Ba lafiya, ba lafiya. Yanzu a zamanance, alhamdulillah, akwai ganyayyaki da ake amfani da su wanda suke sa farin ido. Akwai ma abin nan, wani shayi da ake sai da shi, Lipton ne, kamfanin Himani ne suka yi shi, wanda suna ce masa menene eye, yana sa farin ido. To mata ne suke amfani da shi, don farin ido yana cikin sifofi na kyau. Amma shi namiji idansa ya zama jajir alama ce ta mazantaka. An gane? Alama ce ta mazantaka idansa ya zama jajir. Amma mace a ganta da idanta jajir, to wannan abun tsoro ne, abun tsoro ne. Shi yasa Allah ya sifanta matan aljanna cewa suna da wato a farin ido, sannan bakin nan nasu baki ne kirin, haka Allah ya sifanta su ne. Wa indahum kasiratu tarfi'in, Allah ya ce.